Ga annabi.
Kaɗai kuka yarda da shi. To gashi yanzu kuna karatu, da wace ƙira'a kuke karatu? Ina kuka samo ƙira'a Hafsu? Ina kuka samo ƙira'a Warshu? Ai da Warshu da Hafsu duk yan fashi ne, ƙira'a ta Annabi Muhammad ce.
Gaskiya ne.
Kuma duka yau zamu baka tarihin su, ba su ma yi zamani da Annabi Muhammad ba kwata kwata. To ya aka suka anshe suka ce waɗannan nasu ne? Su dama a ka'idan malamai ma Hafsu da Warshu ruwaya ce gare su, ba wai ƙira'a ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Wani ikon Allah, akwai aya ta Alkur'ani wadda zaka ga tana da ma'anoni da yawa, kuma ayat tana nufin dukkan waɗannan ma'anonin. Kaga da aka ce walaqad atainaka, haƙiƙa mun baka sab'an minal masani, wato guda bakwai abinda ake yawan maimaitawa, wal qur'anil azim, da alqur'ani kuma mai girma. Idan ka diba kwanaki zaka ga kwanaki bakwai ne, kuma kullum maimaita su ake. Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, kullum juya su ake, kuma abun maimaitawa ne. Sannan a cikin su ne zaka yi ibada ka samu rahama, a cikin su kuma zaka yi kafirci ka samu azaba.
Gaskiya.
Ashe abubuwa ne abun maimaita, kuma ga su guda bakwai ne, su ma ba takwas ba.
Bakwai.
Bakwai ne. Sannan ga ayoyi na Fatiha na Alkur'ani wanda duk sallah maimaita su ake, su ma kuma guda bakwai ne. Aya ta shiga.
Ƙwarai ko.
Walaqad atinaka sab'an min al-masani. To sai qira'o'in da ake karanta Alqur'ani, su ma guda bakwai ne. Kuma wata hikima, malaman su kansu sun yarda guda bakwai ne, sai da ma wasu suka yi ƙoƙari suka karo uku, amma malaman suka ce a'a, wannan ukun ba su shiga don su zama 10. Sai aka ce mutawatirai waɗanda aka yarda da su guda bakwai ne. To ba sai ka gaya mana ba, Allah ya gaya mana walaqad atainaka sab'an min al-masani.
Gaskiya ne.
Allah ya baka bakwai abun maimaitawa.
Allah ya fara tona asirin shi, domin an ce mashi ya kawo hujjar ƙira'ar da yake yi, ƙira'ar Warash. Ina ne Alƙur'ani ya ce a yi ƙira'ar Warash? Da ya rasa hujja sai ce wai ai su wa'annan marawaita da suka rawaito ƙira'o'in nan guda bakwai almutawatira, wai ai ɓarayi ne, sun sato ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To abu na farko, ya tabbatar da kasawar shi, ya kawo sa kawo hujjar ƙira'ar da yake yi ta Warashi na Alƙur'ani ya ce ayi. Sai ya ce wai ai Annabi shine ya yi karatu, shi ya karanta Alƙur'ani. To kai ga annabin ka ji Alƙur'ani? Baka ji Alƙur'ani ga annabi ba. Saboda haka waɗannan magawaitan guda bakwai da suka rawaito alƙira'atu as-sab'a al-mutawatira, su ne ka dogara da su. Hafs ɗin da kake yi tana cikin su. Wannan ya nuna kasawarka, kana amfani da hanyar hadisi kuma kana cewa Ƙur'ani zalla kake yi. Babu yadda Alƙur'ani ya karantar da kai ga yadda za ka yi ƙira'a. Hadisai ne muka sani su ne suka rawaito nan ƙira'o'i da yadda za a yi su. Kaga Allah ya kunyata shi a nan. Sannan abu na biyu, ni da uzurin da nake yi mai, in ma har zai samu uzuri na jahilci, to ko bayan jahilci na fahimci akwai alamun zandaka cikin lamarin shi. Yanzu wa'annan alqira'atu ar-ruwatu sab'a wayanda suka rawaito alqira'atul mutawatira, shi fa ta hanyar su ne ya san yadda zai karanta Alqur'ani, in Warashi zai yi, in Hafs zai yi, in Qalun, in Qumbul, in ma wace ce, ya ci gajiyar su. In ka cire su bai san yadda zai karanta Alqur'ani ba. Kyau yayi in har baka aiki da hadisi, ya haya masa suka da kai da sauran yan kalakato, to ƙira'a ku ta sha bamban da dukkan waɗannan ƙira'o'i da aka rawaito daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda kun ce ba ku yarda da hadisai ba. To amma kun bi aikin da waɗannan gwarajen malamai suka yi, suka samo muna waɗannan ƙira'at, kuma saboda alamun ka kana da wasu makiya addini da kake yi ma aiki, wai su waɗannan ɗin kuma su zaka ce ma ɓarayi, wai ɓarayi ne sun sato ƙira'o'i daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Madadin ka ce sun rawaito daga manzon Allah, a'a, sai dai su ɓarayi ne sun sato. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mutum ya kai azzalumi, kuma shi babu hanyar da ya san karatun nan sai ta hanyar su, amma wai ɓarayi ne sun sato daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kadda mutanen shi su gane an kure shi. To ka koma ka ɗauko wadda ba a sato daga manzon Allah ba, ka karanta Alƙur'ani da ita. Sannan abu na gaba sai ya ce wai sai ke sun waye kawo hujja daga Alƙur'ani, wai wa atainaka sab'an min al-mathani, wai sab'an min al-mathani ya ƙunshi alqira'atu sab'a. Ta yanzu abin tambaya anan, Mu dai mun san hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni iyaka sani na, babu riwaya daga Annabi wadda ta ce as-sab'ul min al-mathani ana nuhin qira'at, sai dai ayoyin Alqur'ani guda bakwai, amma ba alqira'atu sab'a ba. To amma shi tunda ya rasa yadda zai yi, ya ga bai da hujja ta Alqur'ani, sai ya kirkiro wannan. Abin lura a nan, shi ya zagi sahabbai, ya yi condemning ɗinsu, ya yi condemning ɗin su tabi'una da atba'u tabi'in, su a'immatul huda, su ashabul hadis irin su Bukhari, Muslim da sauransu. Ya ce sun yi ma manzon Allah ƙarya, kuma su riwaya ce suka yi mai salsala wadda sai an bi dukkan ƙa'idoji na tabbata hadisi. Amma shi yadda ya fasara muna wa atainaka sab'an min al-mathani, ya ce alqira'atu sab'a ake nufi. Shi ga bakin Annabi ya ji wannan, koko dai ga aljihun shi kawai ya ɗauko ya bamu? Ni ina ma mamakin mabiyan shi. Mutumin nan ya ce kar ku bi hadisi, ƙarya ce aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ko yau ya ce wa atainaka sab'an min al-mathani, alqira'atu sab'a ake nufi, saboda ya rasa inda zai samu dalilin karatun da yake yi na ruwayar Warash a cikin Alqur'ani, wai qira'at ake nufi. Kaga kiri-kiri ya kantara ma Allah da manzon shi ƙarya, kuma shi ke cewa ƙarya aka yi ma Allah subhanahu wataala, kuma wai duk mabiyan shi ba su gane ba, duk mabiyan shi ba su gane ba. Sannan abu na biyu da ya ce wa atainaka sab'an min al-mathani, al-qira'atu sab'a ake nufi, yana cikin abun da ake nufi. To muƙaddara haka din ne, taslim jadali. To tunda an ce haka ne, to wa ya gaya maka kuma Warashu da Hafs da Qumbul da sauransu ake nufi? Ina aka yi wannan bayanin cikin Alkur'ani? Mu ɗauka muƙaddara yadda ya ce wa atainaka sab'a min al-mathani ya shahi al-qira'atu sab'a. To wa ya ce maka wa'annan qira'o'in ake nufi? Sannan kuma wa ya karantar da kai su? In ma Alkur'ani ya yi ishara, misali kamar yadda ya kantara ƙarya, ya ce alƙira'atu sab'a ake nufi da wa atainaka sab'a min al-mathani, da aka ƙure shi ya rasa hujja cikin Alƙur'ani. To wa ya ce maka Hafs ake nufi da Warash da Qumbul da Qalun da sauransu? Kuma ina tafasil yadda ake karantar da suna, ayi imala nan, ayi tashili nan, ayi kaza, ayi kaza, duk ina wa'annan bayanan suke a cikin Alƙur'ani mai girma? Kaga Allah ya nuna maka kasawarka. Kai kake zargin malaman hadisi da yi ma Annabi ƙarya, kai gashi ka kantara ma Allah da manzon shi ƙarya. Sannan ba wani abu ya dogara ba, bai da wata riwaya daga manzon Allah, tunda bai yarda da hadisi ba. Shi ne kawai yayi tunanin tunda zai za a ƙure shi, to wayannan alqira'atu sab'a da aka rawaito daga manzon Allah, to bari ya ce wannan ayar su take nuhi, wa atainaka sab'an minal mathani. To wa atainaka sab'an minal mathani, ka ce alqira'atu sab'a ya shiga ciki, to ya aka yi aka samu alqira'atu sab'a din? Ka kawo mana cikin Alqur'ani. Kaga ya dawo ya bi hadisi kuma yana ƙaryata hadisi, sannan kuma shi ya kantara ma Allah da manzon shi ƙarya. To ka ce alqira'atu sab'a su ne as-sab'ul basani, to muƙaddara, to in alqira'atu sab'a ne, ina aka ambaci alqira'atu sab'a cikin Alqur'ani? Babu. Sannan ina aka rarrabe ga Warash, ga Qalun, ga Qumbul? Kaga wannan mutumi za ka yi mamakin masu bin shi, a ce baka da wani sanadi, baka da wata hanya da kake samun bayanin addini daga manzon Allah, kawai sai in tsaya in tsara tunanina in ce ga abin da ake nufi, kuma su wai su da ke ƙaryata malaman hadisi kuma suna bin shi sun yadda. Wannan ɓata ce. Kuma wannan mutum ya tabbata cikakken azzalumi, kuma akwai alamun zandaka cikin lamarin shi. Dan inda jahilci ne tsantsa, ai da ya kamata abin da bai sani bai kama bakin shi. Amma gashi ana samun tufka da warwara wajen kare kanshi. Kai ka ce in an bi su Buhari da Muslim ƙarya suka yi ma manzon Allah, kai kuma yanzu ka zo ka kantara ma Allah da manzon shi ƙarya. Allah ya ce wa atainaka sab'an minal mathani wal Qur'an, ka ce as-sab'ul mathani ɗin nan alqira'atu sab'a ne. Sannan babu aya da ta yi bayanin haka. Shin tunaninka ne kawai ka faɗi, ko kana da wani magabaci? In kana da wani magabaci, abin ya koma riwaya, ya zama ka dawo ma hadisi. Sannan dalilin shi na cewa na dangata wa atainaka sab'an minal masani da qira'at, wayancan qira'at da ya sani an rawaito ta hanyar da hadisi guda bakwai. Wayancan qira'at da aka rawaito ta hanyar hadisi guda bakwai, to sai ya jeho wannan shubha. To ai ko ka jeho wannan shubha, ka ƙara daure kanka ne.
Kai da baka yarda da hadisi ba. Sannan kuma ya kira malaman musulunci waɗanda ta hanyar su ne ya san yadda zai karanta Alkur'ani. Domin wallahi waɗannan alqira'atu saɓa da kuma ashazza waɗanda aka ruwaito, in ka ɗebe su, wallahi bai san yadda zai karanta Alkur'ani ba sai ya yi da ɗaya daga cikinsu. To amma kuma ya zage su, ya ce musu ɓarayi. Sannan in ɓarayi ne, wai Alkur'ani Annabi shi ya karanta Alkur'ani, waɗannan ashabun riwayat wai ai ɓarayi ne, daga Annabi suka sato. Kenan duk wanda ya iya karatun Alkur'ani yadda Annabi ke yi ya zama ɓarawo. Kenan shi ma ɓarawo ne tunda yana karanta Alkur'ani yadda Annabi ya karanta. Sannan shi karatun ga bakin Annabi ya ji. Ka dubi abu ba kai ba tsari, amma wai mutane na bin wannan bawan Allah. Allah ya sauwaka, Allah ya shirya da mu, Allah ya sa mu dace. Ran nan mun kwana.